Cin amana har ki bi mijina? Har kina da ido da ƙarfin da za ki iya bin mijina? Kalla! Ba shi za ki kalla ba, munafuka, kina matsayin ƙawata saboda ke 'yar akuya ce, ba ki da mutunci. Iya bin mijina ko?
Kar ki sake ce min 'yar akuya. Ki iya bakinki.
Ba zan iya bakin nawa ba tunda ke baki iya takunki ba, tunda ke har 'yar akuya ce ke za ki bi mijina. Ai ke kin fi 'yar akuya wallahi, ke 'yar karya ce Kaltume.
Na dai gaya miki, wallahi zan fasa miki baki, ki iya bakinki domin na fi ki bari.
Ko? Barta mama. Ke har kina da magana, kina da ƙarfi da zaki tunkare ni haki dan mara. Bismillah ka tume. Shigo, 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 ci ku bari.
Na yi ɗin sai mai kunya? Abun kunya ne wannan?
Kunya tunda har zaki iya bin mijin kawarki. Kin yi asara wallahi.
Gwara ni ba nawun kowa a kaina, ke ko da aurenki kike yawo. Eh.
Kaltume, ku bar irin wa'annan munanan kalaman da kuke faɗa da ba su da daɗin ji. Haba, kun wulakanta rayuwarku, kun ɗauka kun sa a hannun shaiɗan. Gashi nan yanzu ya ja ragamar ku zuwa aikata manyan alkaba'irai. Daga ƙarshe yanzu ga nan ya gwara kawunan ku. Menene haka kuke yi?
Ai mama, shaiɗan ya riga ya gama da Kaltume, babu wanda barna kuma da za ta yi. Tunda har za ta iya bin mijina, kuma wallahi sai kin san kin taɓo bala'i. Billahi lazi Kaltume sai na yi magani. Wallahi.
Ƙarya kike, ki magani na a tafin hannuna kike.
Ko?
Wallahi.
Ina so ki sa a ranki, za ki gani, za ki ga yadda zan yi da ke Kaltume.
Ni kuma sai na kawo ƙarshen ki a wannan barikin.
To shikenan, mu zuba ni da ke. Insha Allahu, billahi lazi ni ce ajalinki.
Kai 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 Karima, wannan maganan ta yi muni.
Ba ta da mutunci, azzaluma ce, mace amana ce.
Haka ne Karima, duk abin da kika faɗa a kanta ta ƙure wajen cin amana, amma don Allah ki yi haƙuri, kalamanki sun yi tsauri da yawa, ki gyara kalamanki.
Umma, ki batta mana ta yi. Na fi ƙarfinta kuma wallahi kin daina yawo. Da ni kike.
Ke mun shiru da Allah, mara mutunci. Kin ci amananta, ba dole ta yi magana ba. Ba ka gani ba? Ka ga abin da ka jawo, kana ganin abin da ka aikata, ka ga abin da ka jawo ai.
Matsiyaciya mara mutunci, karfa ki hakkin isa, ni zaki ma akuyanci.
Jawo me? Na jawo ko ta jawo? Me ya kai ta bin mijinta? Ni fa aiki na kawai nake yi.
Ban waya na.
Ubanki Kaltume! Kaltume! Tsinanniya, ni zaki ma. Zaki ma.
Me haka?
Me haka?
Ni za.
Subhanallah, Dole sai ka faɗi.
me haka?
To ni ba aikin kuɗi nake ba, sai in ci amana?
Tibe, Ana fasa miki mota a waje.
Na?
Mota?
Mota kuma?
Ku biyo ni.
Kun ya girma haka? To kuma me laifin mota a ciki? Ai da sun tsaya sun yi a junansu.
Subhanallah. Me haka wai? Ya kike wannan?
Ya
Kai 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 kai. Haka ne wai. So!
Ya
Wani Allah ba za a saurare ni ba ne wai. Wai ba za ku tsaya ba ne?
Wace irin rayuwa ce?
Wai ina zuwa, tsaya ku ji.
Ke ba musulma ba ce?
Da kuma ya hana ku ne wai?
Wannan matsiyaciyar matar duk yadda da na yi na buɗe mata ƙofa ta shigo gidana, ki rasa wanda zaki bi sai mijina, karfa kawai.
Subhanallah, wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce? Ba musulmai ba ne ke, ba musulma ba
Ya za a yi ko wani ko wata ya haɗa ku, ya haɗa ku?
Waye gayi na ubanta shi ya faɗa mu tana bibiya mijina, ƙarya ne. Kaki zaki Musa ne?
Ai ba kya tare da mijinki. Kuma da mijinki kike bin maza.
Wallahi, wallahi kaɗan namiji Kaltume, billahi lazi sai na ƙona mota nan. Kuma kin daina yawo wallahi.
Kaltume, gaskiya ba ta ba. Sai na ƙona ki Baki isa ba.
Ba riga na wuce.
Kin yi
Sharshinmu na matan gida na wannan sati ya ɗora ne da inda asirin Kaltume ya tonu tana bibiyar mijinta, aka yi cin mutunci wa juna, suka fito titi ta fasa mata mota, inda 'yan social media suka ringa ɗaukan bidiyo ana postawa a media. Farkon sashin da za mu yi, sai kuma na gaba wanda za mu samu ku.
Me yasa kamar wanda bani da lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa muku akan wannan, ta nemi saki da hannunta, gashi kuma an sake ta, hankalinta ya tashi. Allah ya kiyaye gaba.
To ke ina ta gidan taku?
Ai, a wannan ba za ta yi ba, shaka tafi ce wannan.
Hai, to wallahi na gurina ma duk ba za su yi ba.
Kaga kai ma na ce maka ka tura mai hoto na, baka san kalan nasibi na ba.
Ba amfanin maimaita irin wannan magana. Irin motar nan fa ba layinsa ba ne, na gaya miki.
Kana nufin ba a dace ba kenan?
Wallahi wata mota ce aka bani cikiya. Kuma na duba na duba ban sami irin ta ba gaskiya har yanzu.
Za a samu insha Allahu, kuma za ta yi masa yadda yake so.
Insha Allahu, na gode.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Shi kuma wannan kawali mai kawarcin mata yana mamansa ƙarya kan yana sai da mota, amma maman nashi bata san me yake sayarwa ba. To Allah ya karfa mana asiri, mu ringa faɗar gaskiya kuma mu daina ɓoye wa iyayenmu wani sirri na daban. Amin ya Allah. Ita ta yarda da shi, ya ce mota ma yake siyarwa. To Allah dai ya kyauta. Ya kawo kasuwa a sai da motar.
Aikata wani abu da kai ba, ba kai ba, kowa ma ba zan ƙara aikata alfasha da wani ba a cikin rayuwata. Sannan barin ga maka, duk me za ku sai dai ku kai da ita.
Kin ga, ki bari sai kin je gida kin nutsu. Kin huce, ki sha ruwan sanyi. In yi so sai ki yanke hukunci, amma yanzu wannan yanke hukuncin da kike cikin fushi kike. Come on, cheer up. Sauda, Sauda, come on. A bakin ku yawwa. Sai ki shirya tunda sunan ki Sauda. Sauda, Saudi, Saudiya.
Kun ga dai abin nan da ya faru dumu-dumu, asiri ya tonu. Allah kare mu da jin kunyar duniya da ta lahira. Me kuke tunanin zai faru? Kuna tunanin turo shi aka yi ko kuma kawai shi ma ta ce ta kawo shi, ko kuma sati mai zuwa episode 2 season 6 za a canza labarin? Ku sa mana a comment section. Allah kai mu sati mai zuwa mun ga yadda za ta kaya.